Da Fulani, domin zaman lafiya shi ke inganta tattalin arziki. Abubuwan da yake gudana tsakanin Fulani da Hausawa da 'yan sa-kai da 'yan sanda da sojoji, to alhamdulillahi, zaman lafiya shi ne abin da muke muradi a Najeriya, zaman lafiya kuma shi ne abin da muke muradi a Arewa. Haƙiƙanin gaskiya, kowa yana buƙatar adalci. Fulani, ku yi ma al'umman gari adalci, al'umman gari su yi muku adalci. Gwamnati, ki ma Fulani adalci, kuma Fulani ku yi ma gwamnati adalci. Najeriyan nan tamu ce gabaki ɗaya, babu wanda zai kora wani, dukanmu 'yan Najeriya ne. To duk abin da zai kawo mana ci gaba da zaman lafiya shi ne abin da muke muradi. Mu a matsayinmu na malamai masu isar da da'awa, masu isar da saƙo, muna shigowa cikin wannan ƙadiyyar ne domin a samu maslaha, a samu sulhu tsakanin 'yan ta'addan daji da gwamnati, tsakanin 'yan ta'addan daji da manoma, tsakanin 'yan ta'addan daji da kuma 'yan sa-kai, wanda hakan yana kawo rarrabuwan kan al'umma, hakan yana kawo zubar da jini. A ƙarshe in ba a yi wasa ba abin zai koma yaƙi na ƙabilanci. To shi ya sa muke ƙoƙari ko da yaushe mu yi ta faɗakarwa domin zaman lafiya. 'Yan uwa, bari mu bar ku da wannan bidiyon ku ga abin da bidiyon ya ƙunsa, daga nan sai mu yi nasiha akan abin da mu ma muka tsince shi a social media. Bari mu bar ku tare da shi.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alheri. Wannan sako ne na gaggawa zuwa ga mai girma gwamna. Mai girma ma gwamna, muna mutunta ka ko mun san kana da kudirin alkhairi, sai dai ana barin faɗa baya. Mai girma gwamna, mutanen yammacin Katsina na yankin Batsari, Jibiya da sauran yankuna suna cikin bala'i da masifa. Tunda muke cikin wannan jihohin ba mu taɓa shiga bala'i da hukuma ba irin wannan. Ya mai girma gwamna, a duba mu da idon basira, ba a kare mu akan hanya ba, ba a kare mu gidajenmu ba, gonakanmu suna neman su gagare mu zuwa. A ɗauki iyayenmu, a ɗauki ƙannenmu, a ɗauki matanmu, a ɗauki abokananmu. Ya zami, ina za mu sanya kanmu? Babu wani abin da yake zo mamu wanda za mu ce mu yau gwamnatin nan ta tuna da mu. Ba mu sani ba, shin kana sane ko babu wa'anda za su kawo maka wannan sako ne? Wannan al'umma ne na jihar Katsina. Kamar misali, akwai ƙauyuka Kasai, Nahuta, Ɗan Tsuntsu, Madogara, Zamfarawa, Ɗan Dagabo, Geza, Ɗan Geza, Kowa, Tashan Modibbo, Wagini, garin Dodo, garin Ajiya, Sabon Gari. Mutane an kore su, an kalkashe iyaye, ɗaya an maida su marayu, ba abinci. Abincin da muka noma tun bara ba a barin mun ɗauko shi ba. Mai girma gwamna, yau gashi an yi ruwa, mutanen ka wa'anda ka ɗauki alƙawari ka ce za ka iya, za ka kare rayukansu da dukiyoyinsu. Ya mai girma gwamna, ga mutane nan ana maida su marayu, kaddiya suna yawo marayu, jawarawa suna yawo a jawartu, mazaje ana kashe musu mata, wasu ba su san inda matansu suke ba, wasu ba su san inda iyayen suke ba. Ya mai girma gwamna, da mi za mu ji? Kai ka ɗau alƙawalin cewa za ka tsare mu rayukanmu da dukiyoyinmu. Yau ga halin da al'umma ka suke ciki. Ma'aikatan da ka ɗauka, mun tabbatar da cewa kayi ƙoƙari kuma kayi ne da niyyar alkhairi, amma ba sa aiki yadda ya kamata. Sakamako suna zuwa su tsokano mutanen nan su koma cikin gari su bar mu, a hana mu shiga cikin gari, a hana mu walawa, a hana mu walawa daji. Baka da ikon ka ɗauki ƙarfen hawa ka tafi wani guri. Ya mai girma gwamna, wannan muna isar maka da saƙo ne cikin lumana da cikin sanyi. Ka ji tsoron Allah, ya mai girma gwamna. Ka sani cewa za ka koma ga Allah kuma Allah zai tambaye ka. A cikin girmamawa, ya mai girma gwamna, ka duba mu da idon basira. Idan an ce talaka ya tashi ya ɗauki makami ya kare kanshi da kanshi, to me amfanin gwamnati? An kawo gwamnati ne don ta kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. To idan aka ce mu za mu kare rayukanmu, ya mai girma gwamna, ta za a ce da ɗan ta'adda da ma'aikaci da na gari da na kirki da na banza, a ce kowa da makami? Ta ya za a yi a ce wannan abin zai zo ya yiwu? Ya mai girma gwamna, jihar mu za ta shiga cikin bala'i da masifa muddin ba a ɗauki mataki ba, saboda an ɗauko hana niyya hana mu noma, saboda mutum 6,000 wanda ga noma suka dogara, cin su da shan su ga noma suka dogara. Ya mai girma gwamna, yau an ɗaga ruwa ƙasa. Ya mai girma gwamna, talaka bai da ikon da zai je gida, da zai je gona ko ta bakin gari ce. Assalamu alaikum.
Da arewacin Najeriya take ciki, kamar yadda kuke gani, mutane da garuruwansu da gidajensu, amma zama ya gagare su. Yanzu wannan musibar da wannan bala'in tana faruwa ne a garin Katsina. Ka duba wannan matashi inda ya lissafo garuruwa kusan guda shida ko bakwai ko kuma ƙauyuka Kusan guda shida ko bakwai, inda zama ya gagare su da su da 'ya'yansu da iyayensu. To muna kira ga su shuwagabanni, musamman gwamna na jihar Katsina, wa'innan bayin Allah Fulani, tunda an yi abin da ya shafi an kashe kuɗaɗe a Najeriya ta hanyar yadda za a gudanar da maganinsu, ta yadda za a yi amfani da 'yan sanda da sojoji a yi maganinsu, haka ya ta'azzara. To babban abin da ya kamata shi ne a bi hanya ta sulhu. Mu muna kira ga dukkanin gwamnoni na Arewa inda wannan matsala take faruwa, musamman Kebbi State, Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna. Shi sulhu, Allah ya ce wa sulhu khairun, sulhu alkhairi ne. Me dalilin da ya sa waɗannan ‘yan ta'adda suka ɗauki makami? A zauna da su a ji me dalili. Wannan dalili nasu a duba a gani. In akwai gyara a gyara musu, in babu gyara sai a yarjejeniya a samu zaman lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama tsakanin shi da shi da kafiran zamanin shi mushrikai, akwai sulhul Hudaybiyya da aka yi. Yaƙi ne ma gagarumi za a shirya tsakanin musulmai da mushrikai, amma a ƙarshe Annabi ya ga sulhu shi ya fi alkhairi. Allah ma yana cewa sulhu khairun wa uhdiratil anfusush shuh. Shi sulhu a dukkan komai shine alkhairi. To muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, wannan koke da wannan bawan Allah ya yi a duba. Mutanen nan Fulanin nan idan sun yi ɓanna ta wani wurin, to ta wani wurin su ma ba a musu adalci. Idan ka duba musamman irin mutanen da ake ƙirƙirowa irin 'yan sa kai, idan fa aka ce an ƙirƙiro 'yan sa kai, an nuna cewa 'yan sandan Najeriya sun gaza kenan, an nuna cewa sojojin Najeriya sun gaza kenan. Wanda 'yan sa kan nan kuma ana samun waɗansu su ma, ba duka gabaki ɗaya ba, wasu ɓata gari daga cikinsu sukan shiga da wata manufa ta yadda sukan ma Fulani kuɗin goro, da mai laifi da wanda bai laifi su je su samu su kashe. To hakan da suke yakan jawo su ma Fulani su shiga cikin fushi, su hassala, sai su zo su samu al'umma wanda suka ji da wanda ba su gani ba, su haɗa gabaki ɗaya a yi ta zubar da jini. To a lokacin da aka ce a Arewa ana ta wannan zubar da jini a tsakaninmu, muna rage ma kanmu ƙarfi, muna rage ma kanmu population. Saboda haka muna kira da ku ɓangaren 'yan sa kai, ku kiyaye, ku gyara, ku daina zuwa duk wanda kuka samu a cikin Fulani ku kashe, wannan bai inganta ba. Kuma Fulani, kuskuren ku inda kuke yi shine idan kun fito operation naku, da wanda ya ji da wanda bai gani ba, sai ku kama ku rinƙa kashewa, wannan bai inganta ba. A ƙaddara kamar in kun yi garkuwa da mutane, muna muku nasiha ya ku Fulani, idan kun yi garkuwa da mutane, duk mutumin da kuka ɗauke shi, kuka sanar da iyalansa cewa kun ɗauke shi, kuka ga har sun yi kwana 1, kwana 2, kwana 3, sati ɗaya ba su aiko da kuɗin nan ba, kun san ba su da shi ne. To duk wanda kuka riƙe a hannunku ya ɗauki waɗansu kwanaki wanda ku kun san in akwai kuɗin da za a turo da shi, to bai kamata ku kashe shi ba, sai ku sake shi. Wanda kuma kuke da rabo, za ku ga ana ba ku abin da kuke nema a hannun mutane. To ku daina in kun ɗauki mutane ku rinƙa kashe su, wannan kuskure ne sosai. Kuma ku zo ku tuba. Ita babu taubati maftuhatun, ƙofan tuba a buɗe take har gobe. Kar ka yi tunanin dan ka kashe mutum. Na karanta mana hadisin da ya zo cikin Riyadus Salihina kwanaki, mutumin da ya kashe mutane 99 ya tambaya ina za a nuna mai malamin da zai je ya tambaya. Aka nuna mai malamin cewa ya je ya ce mai, na kashe mutane 99, kana ganin in na tuba Allah zai gafarta min? Wannan mai bauta ya ce a'a, ba ka ba tuba, Allah ba zai gafarta maka ba. Nan da nan ya kashe wannan malami, ya ce to bari in cika 100 da kai. Duk da haka bai ɗebe ƙauna daga rahamar Allah ba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Duk da haka bai cire ƙauna daga rahamar Allah ba, ya ƙara ainihin tambaya ina zai samu mutumin da zai je wajen shi domin niyyar tuba. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mai, ya tambaya aka nuna mai wani bawan Allah, ya ce to ai ba mutum 100 ba, ko abin da ya fi haka ne in Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta maka, amma garinka gari ne shu'umin gari, ka bar garinka ka tafi wani gari. Akan hanya sai ya rasu. Sai Allah ya turo mala'iku a duba da garin da zai je da garin da ya fito wanne ya fi kusa da shi, sai aka samu ya fi kusa da garin da zai je. Sai mala'ikun tuba, mala'ikun rahama suka ɗauke shi kuma aka gafarta mai. To kuma 'yan ta'adda, Lallai in kuka tuba ga dukkan abin da kuke aikatawa, ƙofar tuba a buɗe take, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yafe muku. Saboda haka ƴan uwa, ba tsawaitawa za mu yi ba. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu dacewarsa alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya a Arewa, Allah ya datar da mu alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.